To mu je Masussuka.
Sai hadisi na biyu a Sahihul Bukhari shi ma, al-mujalladu thani, hadisi na 2916, wanda aka ce
2916 ko 2916. To mu je.
Annabi ya rasu ya babbar shi jingina wurin Bayahude, an ba shi kwanon abinci 30.
Tom. To shi Masussuka matsalarsa za ta bayyana yanzu, za ku ganta. Za ta ƙara bayyana, dama ta riga ta bayyana. Za ta ƙara bayyana, za ku ganta. Ga hadisin da yake magana nan a cikin Fathul Bari, juz'i na 7, shafi na 172. Ga hadisin nan. Ga hadisin. Hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Aisha take cewa, Aisha ta ce, tuwfiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya bar duniya, wa dir'uhu, dir'uhu ya ce wai bargo. To a tambayi 'yan Islamiyya, a nemo ƙananan yara 'yan Islamiyya a ce su fassara dir'uhu. Dir'uhu shine bargo, silke, silke, dir'uhu, dir' wanda jam'in sa ake cewa duru', shine silken da mayaƙi yake sawa, wato rigar ƙarfe da mayaƙa a da suke sawa don ta tare su daga harbi ko suka ko sara. To irin wannan rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki tasa mai tsada mai daraja, sai ya bawa wani Bayahudi a matsayin jingina. Bayahudan kuma ya bashi kwanan abinci 30, ko maiwa ko masara ko wani abu makamancin haka. Ba a karɓo wannan silke na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama sai bayan wafatinsa. Ali ibn Abi Talib ya aika da wannan kwano 30, aka karɓo wannan silken na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wajen Bayahudi. To wannan hadisin menene abun suka a ciki, menene abun aibi? Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da ɗalibai manya-manyan 'yan kasuwa su Abubakar da Umar da Usman? Kwarai da gaske yana da su. Za ku ji maganganun da shi wannan ɗin yake yi, Masussuka. Yana yin wasu maganganu na wato baƙauye. Eh, maganganu na harigido da ƙauyanci da daƙiƙanci da rashin sanin wato ma'anar abin da yake faɗa. Kun ga dai hadisin ma bai faɗi kalmominsa daidai ba. To haka ma ma'anar hadisin ya gurɓata ta don isar da saƙonsa. Menene a cikin wannan? Wannan za mu ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya ana bin sa bashi? Nan ana bin sa bashi kenan? Shi ke bi. Ai ba kai ba ma sai an tambayi 'yan kasuwa ba. Ai kowa ya san menene jingina ai. Ai kowa ya san menene ma'anar jingina. Jingina shine in ɗauki abin da ya fi kuɗinka daraja in baka ka riƙe a hannunka, sai in karɓi kuɗin da bai kai kuɗin wannan abin ba. In baka Sahihul Bukhari ɗina wannan misali, in ɗauki Sahihul Bukhari in baka, in ce riƙe mu wannan Sahihul Bukhari jingina, ba ni kwanan shinkafa biyu. Kai ka san dai Sahihul Bukhari na mala, an ka duba ai ka san zaka sai kwano 10, ko ba haka ba? Duba gani, ga kaga abin da aka rubuta a jiki. Jinai nawa nan aka rubuta? Jinai 54. Jinai 54 na sai littafin kusan tun 2012. Jinai 54 na saye shi a Khartoum. To a lokacin a tambaya nawa ne jinai 54? Kaga kuɗin da yawa. Ko yanzu nawa ne Sahihul Bukhari? To sai aka baka wannan littafin aka ce maka gashi ba ni kaza, sai aka karɓi abin da darajarsa bata kai darajar abin da aka baka ba. Yanzu na mutu da Sahihul Bukhari na a wajenka, zaka ce kana bi na bashi ko ni nake binka? Ni nake binka, saboda ciko. In zaka riƙe Sahihul Bukhari ciko zaka yi. In dai zaka riƙe kadarar da na baka, ciko zaka yi. Ciko zaka yi. Haka dai ko ba haka ba ne? Ai yan kasuwa sun san wannan. Akan ba da jinginar fili, in ce ina da fili fuloti kaza, ga fili na nan, ga fuloti nan, na baka jingina, ba ni kaza, na baka fuloti na miliyan kaza, sai in karɓi 100,000 kaza. Yanzu na mutu, kai kake bi na bashi ko ni nake binka? Wa ake bin wani bashi? Ni nake bin ka bashi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ana bin sa bashi ba. Kuma wannan ya nuna kyawawan ɗabi'unsa da girman ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karamcinsu, ta yanda ya yadda cewa ya ɗauki silkensa ya yi mu'amala da ma wanda bai yi imani da shi ba.
Ta yadda za a yi mu'amala keke da keke. Bayahude wanda bai yi imani da manzon Allah ba, sai ya yi mu'amala da shi maimakon ya yi mu'amala da ɗaya daga cikin sahabbansa da suka yi imani da shi a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana ganin za su karɓi wani abu daga wajensa dan in ya karɓi bashi, ko da da sunan bashi din ya karɓa? Kana ganin wani sahabi zai ce, "To na riƙe silkenka ya Rasulallah a matsayin jingina, ga kwanan maiwa 30"? Wani sahabi zai yi haka? Babu wanda zai yi haka. To sai ya yi da Bayahude wanda zai masa mu'amala ta keke da keke. Wannan karamci ne ko ba karamci ba ne? Karamci ne. Wannan kyakkyawar ɗabi'a ce ko ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce? Wannan girma ne da mutunci ko ba girma ba ne da mutunci? Girma ne da mutunci. Bai nema ba daga wajen mabiyansa, saboda bai zo musu da addini ko ya karantar da su don neman abin hannunsu ba. Kama yadda su Yahudawan malamansu suke musu, su Kiristocin malamansu suke musu. Ya ayyuhal ladhina amanu inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah. Su Kiristocin da Yahudawan malamansu suna cin dukiyar mabiyan nasu bil batili. Har yanzu duk abin da ake a coci, mafi girman abin da ake shine haɗa kuɗi. Haka zaka je kai ta sana'a, kana shan wahala, rana tana dukanka, amma ran Lahadi sai sun yanka maka abin da zaka je ka kai cocin nan. Fasto yana nan yana zaune, shi kuma yana ci. Na'am, haka nan ɗariƙa ita ma da take kama da Kiristanci. Haka za a ɗora wa muridai biyan haraji. Haraji suke biya mana, haraji za a ce. Da kujeran makanta shehi, da abin nan ɗin shehi, da abincin shehi, da 'ya'yan shehi, da jikokin shehi, duk akan muridai. Shehi kuma yana zaune. Ina ba da muna fahimta, shi yasa zaka ga shehin jibgege. Mala ya ce ya ƙoshi. Ina ba da muna fahimta, to haka Kiristoci su ma, to amma karantarwar manzon Allah ba haka ba ne. Sallallahu alaihi wasallama. Ya ɗauki silkensa ya je ya kai wa Bayahude ya biya bukatarsa. Ba a sani ba sai da ya bar duniya aka san da haka. To kaga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu wannan hadisin ya nuna karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko bai nuna ba? A tambayi wannan ɗan tatsi namiji.
To sai muka ce, ah, wannan ai cin mutunci ne ga manzon Allah, wanda Allah ya gaya mana wajadaka a'ilan fa agna. Allah ya same ka talaka sai ya wadata ka, ka zama mai kuɗi, wanda gidajen shi ma ba ɗaya ba ne. Har sahabbai aka ce la tadkhulu bu gaya mana.
To da Allah jama'a, ku ji wani abun mamaki, abun dariya. Ku ji wani abun mamaki, abun dariya. Wato fasto yana so zai yi magana game da addinin Musulunci. Ai ka nuna wa duniya cewa baka san Musuluncin ba, baka san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai iya wayar gari da kuɗi dala fan taɓa sama, amma rana ba za ta faɗi ba, ya rabar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake yin kyautar wanda baya tsoron talauci, kama yadda sahabbai suke siffanta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Ali ibn Abi Talib ya tafi yana jihadi a Yaman, ya tsinto wani, wato wani ɓangare, zaka ce wani katotan abin nan zinare, wani bantare na zinare Ali ibn Abi Talib ya aiko daga Yaman. Yana isowa a inda manzon Allah yake zaune, faqasamahu baina arba'atin, kawai ya kalli wasu mutum huɗu ya ce, "Ku ɗauki wannan ku raba." Sallallahu alaihi wasallama. Hadisin Zulkhuwaisira, to a nan ne shi Zulkhuwaisira ya bayyana, ya ce i'dil fa innaka lam ta'dil. Shine wannan bakhawarije ya bayyana da shi baya cikin mutum hudun da aka ce su raba, ba sunansa a cikin mutum hudun da aka ba su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ko duk kuɗin da ka sani masussuka, duk irin adadin kuɗi da zaka iya tunanin su, in suka wayi gari a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, rana ba za ta faɗi ba, za su kare. Abin nan, balaraban ƙauye ya zo ya yi rashin ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ƙauyanci, ba ƙauye ne, bai san ya ake mu'amala da manzan Allah ba, ya yi ta'annuti wajen mu'amala da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗancan awakin da suke tsakanin dutse da dutse, an kawo awaki da dabbobi da raƙuma na zakka, ya ce a bashi ya kora ya tafi. Ya kora ya tafi garinsu, ya ce maza ku je ku yi imani. Ya isa ƙauyensa da wannan dukiyar, duk tasa ce, ya kora raƙuma da kaza da kaza da shanu da awaki. Ya ce na zo muku daga wajen wanda baya tsoron talauci in yana kyauta, maza ku kuma ku je ku yi imani, ya ce wa 'yan garinsu.
To a wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai masussuka, an baka san Annabi Muhammadu ba, tambayi musulmi da suka yi imani da shi, tambayi waɗanda suka san tarihinsa, tambayi waɗanda suka san hadisansa. Wai shi yana mamaki, Allah ya ce wa wajadaka ailan fa aghna. Ai manzo Allah yana da kuɗi, ya za a yi kuma a ce ya kai silkensa ya karɓi kwano 30? To ai a ranar da safe masussuka, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari da fan taɓa sama, rana ba za ta faɗi ba, za ta iya tararwa babu wannan kuɗin a wajensa sallallahu alaihi wasallam. Ai shi ba abin duniya ya zo tarawa ba, shi saƙon Allah ya zo kawowa da karantar da al'umma, kuma yayi ya tafi. Akan yi kwana 2 ba a ɗora ma tukunya a gidansa ba sallallahu alaihi wasallam. Akan yi wata 2 nake so in ce, kamar yadda Aisha ta faɗa. To kaga jahilci ne da cewa wani abu kai ma aka gutsuro aka baka a matsayin shubuha. Abin da Yahudawa suke yi, suna ganin su ma bari sun leƙa Bukhari sun gano abin da za su soki musulunci da shi. To shine kai ma aka baka, ana haɗa ma kuɗi a coci. Kai ma daga ganin wannan kuɗin naka, kai ma a coci aka haɗa su, kai ma a coci aka tara ma. Amma ba haka ba, ya za a yi wannan ta zama shubuha?
Wajadaka a'ilan fa agna. Allah ya same ka talaka sai ya wadata ka, ka zama mai kuɗi, wanda gidajen shi ma ba ɗaya bane. Har sahabbai aka ce la tadkhulu buyutan nabi, kan ku riƙa shiga gidajen annabi sai in ya muku.
Ka ji abin nan, wai gidajensa ma ba ɗaya bane, mai kuɗi ne. Yanzu dan Allah jama'a, wanda ya san tarihin ko tarihin manzon Allah na Islamiyya sallallahu alaihi wasallama, in ka tuno wanda aka yi muku kuna Islamiyya aji ɗaya, wannan ba za ka ce jahili bane, bai san addinin ka na musulunci ba. Wai mai kuɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ake sufanta da mai kuɗi? Manzon Allah ake sufanta da mai kuɗi? Ai wani abu, barin gaya ma masussuka, barin gaya ma wata magana. Lokacin da Hassan da Husaini, Al-Husain ibn Ali ibn Abi Talib, lokacin da ya taso yayi yaƙi yana neman shugabanci da mulki, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Lokacin da ya fito har waɗannan abubuwa da suka faru na yaƙi suka faru, Husain ibn Ali ibn Abi Talib ya tafi Baghdad yana neman a yi masa mubaya'a ya zama khalifa. Kun san me sahabbai suka ce masa? Abdullahi Ibn Umar ya ce masa, me zaka je nema? Ya ce masa, zan je karɓar mubaya'a, su mun mubaya'a in zama shugaba. Ya ce masa, mulki? Ya ce, anta bid'atun min rasulillah. Ya ce, kai fa wata tsoka ce daga jikin Annabi Muhammadu, kai fa jikan manzon Allah ne. Ya ce, kakanka Annabi Muhammadu Allah ya bashi zaɓi tsakanin duniya da lahira, lahira ya zaɓa, mulki duniya ce, in dai kai jikansa ne ba za ka samu ba. Kun ji kun gane wannan magana? Ya ce in dai kai jikan manzon Allah ne, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zaɓa muku lahira ba dai duniya ba. Mulki duniya ce. Ku dai jinin manzon Allah, tsoka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan duk gwagwarmayar da zaka yi dan samun duniya, ya ce Allah ba zai baka ba, saboda kakanku ya zaɓa muku lahira. Ku ɗin nan jinin manzon Allah ne, jikinsa ne. Ta ce masa koma, ba da ku za a yi rigima kan duniya ba, ba da ku za a yi rigima kan duniya ba. Ka duba ka ga fikihu na Ibnu Umar. Sai ce masa ya koma. Ya ce anta bid'atun min rasulillah, kai fa gaba ce, tsoka ce a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi in ko haka ne, ba dai kai ba duniya ba, ba kai ba duniya. Dan haka koma Madina kai zaman ka, ka bar mutane, sauran mutane su je su rigima akan mulki, su rigima akan shugabanci, su rigima akan kuɗi, amma ku jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dai ai rigima da ku akan duniya ba. Duniya ba taku bace. To amma kaga wannan sakaran, kaji abin da yake faɗa. Wai ya same ka mai kuɗi, ya same ka talaka ya mai da kai mai kuɗi. Ai wannan ba shi ne fasara ai. Wai ya sai gidaje kenan, yana da gidaje. Wai yana da gidaje ba ɗaya ba. Menene buyutan? Tunda ce la tadkhulu buyutan nabi. Menene buyutan nabi? Kusan menene buyutan nabi? Ɗakuna ne fa. Ɗakuna ne fa, ɗakuna ne fa na jar ƙasa. Ɗakuna ne fa na jar ƙasa da itacen dabino, haka suke daga arewacin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗakuna ne a jere haka. Su ne fa buyutan nabi ɗin. Wannan ɗaki na jar ƙasa da aka yi masa rufi da itacen dabino shine fa ɗaki. Akwai mace ɗaya a ciki, akwai wani ɗakin shi ma da mace ɗaya. Wannan fa shine fa buyutan nabi ɗin. Daga nan fa da ya fito daga ɗakin Aisha sai ya shigo masallaci. To kaga wannan ya nuna wa mutane, ya nuna wa musulmi cewa bai san manzon Allah ba.
Bai san manzansu ba, bai san addininsu ba, bai san ƙur'aninsu ba, bai san sunnar annabinsu ba. To mu je masu suka mu je.
Izini. Ashe gidaje gare da yawa. To kuma yanzu duk yawan sahabban shi, Allah na ce musu wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da annabi, amma kaf ɗinsu ka ce sun gaza wadatar da annabi da abinci bayan shi ma mai kuɗi.
To kaga anan ɗabi'a ta girma da daraja ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta bayyana. Duk yawan mabiyansa, duk arzikin mabiyansa, sai ya zaɓi ya je ya yi mu'amala ta keke da keke da kafiri wanda bai imani ba, sama da ya nemi wani abu daga wajensu. Duk da cewa da ya nema ba komai bane a wajen sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ba shi duniya idan suna da ita. Su da suka ba da rayuwarsu da jininsu saboda shi, kana ganin kwanan abinci 30 zai gagare su su bayar saboda manzan Allah? Sun ba da jininsu da rayuwarsu akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun rasa komai na duniya. Ka san ba haka bane. Daraja ce da girman ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi yayi mu'amala ta keke da keke da kafirin da bai imani da shi ba. To kaga hadisin kenan ba shi da wata matsala. Hadisin ma ya nuna wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan ayar hadisin ya ƙara fassarawa. To mu je.
Ne gidan shi suke zuwa su ci abinci. Shine muke tambaye, to wai yanzu wannan hadisi shi kuma wani aya ya fassara?
Na biyu kenan.
Na biyu kenan. Mun dai ga ayar da ya karyata cewa wajarka aila fa gana.